Babban gwamna. Balaraban gwamna. Balaraban gwamna.
Allah da neman da ɗaya.
Hanya hanya da Allah.
Allah
Ya sanya alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
A bisa zuwan da aka yi domin a ji sakamako na abin da Allah zai yi a gobe, da muna kyautata zaton bi izinin lahi zai zama al'amari ne wanda za mu yi farin ciki. Shi Allah shi yake yi, banda shi babu mai yi. Shi kuma Allah baya kuskure, da abin da yi shi ne daidai. Mun kuma yadda da yin Allah. Abubuwan da ake yi a kotu, akwai mutane da yawa wanda suke da sha'awar su ji me ake yi, ana sanar da su, ba wai domin zai iya canja wani abu ba. Duka wannan ba zai iya canja komai ba a wurin Allah. Abin da aka fi so magana addu'a, wanda ma ba su samu zuwa ba suna gida a zaune ɗin nan, addu'ar da suke yi komai, kuma addu'ar da kuke yi ita ce a gaba da komai. Domin kun yi addu'a, to shi Allah in ya karɓa shi kenan ya yi mana aikin, ba wani aiki. A kan maganar zuwa kotu akwai lauyoyi wanda aka ɗauka wanda su ne alhakin su shiga su yi. Idan aka yi addu'a sai Allah ya ba su kaifin basira. In aka yi addu'a sai Allah ya yarda da abin da za su faɗa, sai Allah ya karkato da hankalin alƙalai kamar yadda wani malami yake faɗa, ko kuma wannan ba ma faɗa ce ta ma faɗa ta Allah ce. In duk alƙalan duk duniya za su haɗu, in ba kai ba ne ba zai ba za ka samu ba. In kuma Allah ya ce ya baka, in duk duniya za su haɗu su ce ba kai ba ne, in sun je yanke hukunci sai su manta su yanke su baka. So da haka mun yadda yin Allah ne, kuma yadda kuke tafiyar da abubuwan ku haka ake so a ci gaba da tafiyar da su a bisa tsari. Idan Allah ya bamu, Allah ya riko da hannayen mu. Mu yi duba da abin da ake gani, saboda mu yanzu zato da mutane suke da shi a kanmu ya fi ba mu tsoro fiye da kujerar, yadda shari'ar wallahi zaton, saboda in Allah ya baka ka yi daidai shine abin da muka fi so. Shi yasa ko da yaushe muke cewa in Allah ka ba mu, Allah ka yi riko da hannayen. Saboda haka addu'a ma yanzu aka fara. In Allah ya tabbatar mana, Allah ya riko da hannunmu yadda mu daidai, yadda za mu fita kunya, fita kunyar Allah subhanahu wataala, ko mu fita kunyar al'umma. Yanzu idan Allah ya yi, idan Nasiru Gawuna ya yi abin da yake na kirki, za ku ci gaba da alfahari cewa kun yaɗa abin da yake na gari. Ba ma fatan saɓanin haka wai ba mu faɗe shi. Saboda haka muna godiya a gare ku, kuma sauran 'yan uwa da suke gida a gaya musu muna godiya da abin da suke yi, kuma yanzu ne za a ci gaba da addu'a. Gobe zaman da za a yi, Allah ya jiyar da mu kai. Allah ya sa gobe yanzu muna farin ciki. Kuma Allah ya riko da hannunmu idan ya ba mu. Allah ya saka muku da alkhairi.